Ni da budurwata sai mi sati ba mi waya ba. Sanda za ta yi mun waya ko ta yi mun text, sanda zan je wajen network in kirawo ta sai mu samu saɓani, ita ba ta kusa da wayar ko kuma dai wayan ta ba caji. Sai ran da Allah ya haɗa sannan mi waya. Na saba shiga WhatsApp, Instagram, Twitter, Facebook. Amma yanzu duk sai a hankali. Hasali ma na yi kusan wata ɗaya ban hau Facebook ba, ban san yadda duniya take ciki ba. Sai WhatsApp shi ma ɗin idan ta kama sai kai sati ba kai magana da abokanka ba, 'yan uwanka, budurwarka, business ɗinka, duk yanzu abubuwa komai ya tsaya sakamakon wannan yanayin da muka shiga ciki. Kakanninmu ma ba su samu irin wannan lokacin ba. A ce ba network, in za ka yi chatting da abokananka, WhatsApp, Instagram, Facebook, duk babu, sai ka yi wani nisan kiwo, sai ka biya kuɗin mota alal aƙalla ₦300 ta kai ka inda za ka yi waya ta dawo da kai. Ko ka zo wani waje nan ƙasan gada akan samu, shi ma ɗin ba ko da yaushe ba. In ka je sai ka buɗe ya ta searching, ya ta searching, ba ka samu abin da kake so ba. Ƙarshe sai dai ka haƙura ka dawo gida ka fawwala wa Allah. Eh, yanzu sai dai kawai in yi calculator, in yi lissafi da ita, ko kuma in ji in yi kallo, ko kuma in ji kiɗa, shine kawai. Amma yanzu waya ta zama calculator kawai. Gaskiya irin wannan rayuwa ba ta da daɗi kwata-kwata, tun balle gani matashi wanda nake ta'allaka al'amura na ga network ma da waya something, to yanzu kwata-kwata babu wannan maganar. Ina fatan ga ƙarshen wannan lamarin ya zo nan da kusa-kusa ba da daɗewa ba, don gaskiya muna cikin yanayi sosai da sosai. Muna fatan Allah ya kawo mana ƙarshen wannan lokacin, don mun san komai farko yana da ƙarshe.